Gaskiya dai ai Bilkisu ba ta kyauta in gaya miki.
Da Allah, ke da kika sani kwashi fa sirrin kamfani take tana yaya da Abin da aka yi sai ta kira uwar mai kamfani ta gaya mata.
Subhanallah. Wanda ai masifa ce.
Jaruman Kannywood kenan a yayin ɗaukan shirin Garwashi, wato Garwashi shirin bayan fage. Ga wanda ya kalli shirin Garwashi, ko kuma mu ce ga waɗanda suke bibiyar shirin, za su ga cewa tabbas shiri ne wanda za a iya cewa ya kere sa'a a cikin jerin shirye-shiryen fina-finan Kannywood. Domin kuwa shiri ne wanda yake da izina, yake da faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa duk a ciki. Idan ɓangare ne na nishaɗi, za ku ga akwai nishaɗi da akan saka a gurare daban-daban wanda idan ka kalla za ka samu nishaɗi har ma ka yi dariya. Sannan akwai guri wanda yake na damuwa, haka in ka kalla za ka iya jin wannan ko kuma tausayi, misali game da ita rayuwar wato Ma'u. Abubuwa da dama sun faffaru da ita wanda a iya cewa na kaddara ne, kuma ta yi haƙuri ta jure, kuma akwai yiwuwar cewar a gaba za ta girbi wannan haƙurin da ta yi na jure wannan ƙaddarar da ta same ta. Tun daga lokacin da mijinta ya rasu, an ga cewar ta shiga abubuwa gurare kala-kala, kaddara kala-kala, ƙarshe ma har ta auri wanda yake da cutar kanjamau, amma hakan Allah ya kare ta kuma ta fito. Haka ta yi soyayya da mutane kala-kala waɗanda duk kowanne sai an fara sai ɓangaren mahaifiyarsa sai ta nuna ba ta so, sakamakon ziga da mutane suke yi a kanta, a ce mata mazinaciya, a ce mata ba ta da tarbiyya, a ce mata tana da cutar kanjamau. Babu abin da ba a gaya mata ba a cikin shirin Garwashi. Ɓangaren gidan su Gaddafi kuma a iya cewa wani gida ne mai wani irin yanayi na lalacewar tarbiyya. Wataƙila mahaifiyarsa da a ce za ta farga da zuwa gurin malamai da take yi da sauransu, wataƙila da za a samu canji a gidan, hatta shi yaron zai shiru ko kuma yarta. Amma me idan kuka duba shirin za ku ga cewa da zarar abu ya faru ba a tsayawa a yi tawakkali, a'a, sai a tafi gurin malami. Da zarar an je gun wancan malamin an ji abin ya canza, sai a koma wani gurin malamin. Kawai da zarar matsala ta shigo kawai sai a ce a tafi gurin malami, wato boka nake nufi ba malami ba, wanda su sukan kira shi da malami ga waɗanda suke zuwa guraren bokaye. Sannan a zahiri ma za mu ga cewar hakan yana faruwa, domin akwai waɗanda suka ɗauki zuwa gurin boka tamkar zuwa gurin wani waliyi, ko kuma mu ce wani wanda suke ganin da zarar sun je to kawai buƙatar su ta biya, ba ruwansu, idan su ya riga ya rufe. To wannan shine babban illar. Na farko, ba zai bari ita mai zuwa wannan gurin ta samu nutsuwa a zuciyarta ba, sannan ba za ta taɓa tara wani abu wanda zai amfane ta a rayuwarta ba. To kusan za mu iya cewa irin hakan ce ta faru a fim ɗin, domin ita mahaifiyarsu wato Gaddafi, ita aikinta shine duk inda ta samu wata matsala kawai za ta je gun boka. Haka ita ma sai ta koyi wannan abin. To ƙarshe sai ta ce su kuma za ta auri mijin wata ita ma wadda da zarar abu ya faru da ita, ita ma za ta je gurin boka. To kun ga gaba ɗaya za ku ga ɗawainiyar da ake yi kawai a samu ne a kai wa malami, a samu a kai wa malami. Sannan ɓangaren da su Jamila na Gudu, ita ma in kuka duba a cikin fim ɗin, su ma haka suke, da ita da kuma mahaifiyarta, duka aikinsu shine su je gurin boka a duba musu abu ko kuma a ba su magani su barbaɗa ko wani abu makamancin haka. To idan kuka duba, ita fa Asma'u tana tsakankanin su ne, tana can, tana can, tana can, wato ko ina sai da ta gewaya, kuma ko ina sai da suka yi yunkurin cutar da ita. Idan fa ba ku manta ba, har cewa akai za a bata Gaddafi waye, tunda shine kanin mijin shi zai aure ta, kaza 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 kaza. To abin bai yiwu ba. Shi ma mai mahaifinta mayan kuɗi ne, domin a lokacin ya so hakan, kawai tunaninsa shine za a samu gado, gadon mahaifin, wato gadon mijinta zai dawo hannunta, sannan shi kuma mahaifin zai amfana da shi. Shi ne kawai bukatarsa, in dai da kuɗi to bai da matsala. Haka ya je aura mata wancan, idan za ku iya tunawa, wato mai wannan cuta ta kanjamau din wanda ya fito a mahaifinsu Jamila na Gudu. To a lokacin shi mahaifin bai damu da me zai faru ba, bai yi bincike ba, bai sanya yake ba. Wannan kuɗi da ake ba shi ya ruɗa shi, yake ganin cewar zai aura mata shi. Shi a tunaninsa idan ta je gidan ta huta, sannan shi ma zai ringa samun wani kaso nashi daga cikin abin da take amfana da shi. Shine kawai burinsa. In dai mai kuɗi zai zo, to fa ba ruwansa da bincike, ba ruwansa da yaya halin da yarsa za ta shiga.
Hajja, mun ji wani sabon suna da kika sawa. Ya sunan ne?
Ai ita ce wannan yar baka baka da bala albada.
Baka.
Bada galbala. Bada galbala.
Baka ba da alabala.
Eh, ga ta nan.
Tsiwa ta yawa.
Ba jama'a, yarinya tun daga zo shikenan kuma rashin mutunci ya zo.
Baka ba da alabala.
Baka ba da kalbala.